Da ɗumi-ɗuminta, an ga watan Ramadana a halin yanzu fa a ƙasar Najeriya, saboda haka gobe za a ɗauki azumi. Ga waɗanda ba san me ke faruwa ba, a ɗazu-ɗazu ne fa kusan awanni 4 da suka wuce fa ƙasar Saudi Arabia ta sanar da cewa an ga watan Ramadana a ƙasar, wanda a halin yanzu magana da nake muku, dama na muku bidiyo na ce muku da zarar sarkin musulmi ya sanar, to insha Allah zan fito kuma ƙara muku bayani da cewar fa an ga watan Ramadana a Najeriya. To a halin yanzu dai ta tabbata an ga watan Ramadana a ƙasar Najeriya. Domin fadar mai alfarma sarkin musulmin Najeriya ta umarci musulman ƙasar su fara azumin watan Ramadana a ranar Laraba 18 ga watan Fabrairun 2026. Kuma wannan sanarwa ta fito ne kai tsaye daga fadar mai martaba sarkin musulmai, wato Alhaji Sa'ad Abubakar, a daren ranar Talata 17 ga watan Fabrairu nan da muke ciki na 2026, inda yake faɗin cewa fa an samu ganin watan Ramadana a wurare daban-daban a ƙasar. Saboda haka don haka ne fadar ta sanar da Laraba 18 ga watan Fabrairu a matsayin ranar 1 ga watan Ramadan na wannan shekara. Sarkin Musulmi ya buƙaci 'yan ƙasar su yi ibada tare da sanya Najeriya cikin addu'o'i don samun zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. To ta ɓangare na dai, Ubangiji Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan azumi da zamu ya zama karɓaɓɓe. Sannan na daɗa neman yafiyar ku dai, kada ku manta wanda na ɓata, na sani ko ban sani ba, ina roƙon ya yafe mini. Ubangiji Allah ya ‘yanta mu cikin wannan watan Ramadana. Amin ya hayyu ya qayyum. Masu ciye-ciye da ranar Allah, ya kasuwa? How market?